لا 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 ولا لا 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 لا
لا لا لا لا لا لا لا لا لا.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, masu kallon mu dai gashi a cikin wannan shiri na Hassan da Usaini mun yi kicibis da ɗaya daga cikin malamanmu, wato Dr. Usman Bashir Ruwan Godiya, a wannan shagulgula na sallah da ake yi. A Malam Hassan To, Dr.
Bashir Usman Ruwan Godiya.
Bashir Usman Ruwan Godiya, wanda malami ne
a ranar sallah ce ana iya mantuwa.
Kila yana tunanin hawan sallah
Eh, insha Allah tattaunawar mu za ta kasance da malam akan yanda ya kamata yara a kula da yara a wannan lokuta na hidindimun sallah da ake gabatarwa, musamman abin da ya shafi tufatar da su, lafiyarsu da kuma tsaronsu.
Na'am.
Ina ga ai haka ƙila za mu tattauna da shi malam ko?
Masha Allah, masha Allah. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu daga ko ina suke a faɗin duniya, musamman a wannan tasha ta Ta'awun TV. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, gashi Allah ya kama ranar sallah kuma ana ta'awuni wajen jawo hankalin mutane akan abin da zai kasance amfani gare su. Muna fata Allah ya sa albarka. Kuma muna ƙara jaddada godiyar mu ga Allah subhanahu wataala ya kama wannan rana, kuma muna mutane yan uwa barka da wannan rana ta babbar sallah. Da fatan ibadun da ake gabatarwa Allah shi karɓa mana kuma ba mu ikon amfani da wannan wuni na sallah wajen abin da ya kamata na shafa sada zumunci da ƙara ta'awuni tsakaninmu. Malam Hassan da Malam Husaini kuma ana muku barka da sallah da iyalanku. Haka sauran jama'a muna musu barka da sallah. To, kamar inda ka kai tambaya, ita ranar sallah rana ce babba wacce za ga cewa a matsayinmu na musulmi bisa ɗabi'a ta musulunci rana ce ta ranar farin ciki da jin daɗi da walwala da nuna godiya ga Allah subhanahu wataala da ziyartar 'yan uwa da abokan arziki da cin abinci da shan abin sha a dai nishaɗi wanda yake cikin tsari na shari'a musulunci, wanda kuma yara kamar yadda aka sani suna daga cikin waɗanda Allah cikin hikimar shi yake ba da nishaɗi da su, dan Allah ya sa mana san su, kamar da yake nuna mana cewa kamar sun wani ɓangare ne na rayuwar mu. Zuwa nasu ba sha'awatu minan nisa'i wal banina, kaga tun daga nan da aka ce mata sai aka ce yara, ya'ya. To Allah ya sa kasance abun su a gare mu. To duk da ke zinatul hayat duniya, kaga da dukiya da yaya kuma ila wani ado ne a rayuwa. To haka akwai buƙatar mu san cewa duk da Allah ya ce mu ji daɗi mu amfana da su ta wajen su zaman wani qurrata ayun, to akwai buƙatar mu kula mu ba su haƙƙin su, dan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukan wanda Allah ya bashi yara, ya'ya maza da mata, to Allah ya bashi kiwo ne. Saboda haka duk abin da ya shafi rayuwarsu gaba ɗaya a kowane lokaci, a kowane yanayi, a kowane wuri, akwai buƙatar sai ya ba su wannan haƙƙi na kulawa. To kulawa nan kuma musamman a yau ranar sallah akwai buƙatar mai taka tsantsan ƙwarai da gaske. Yaro hankalin shi bai riga ya kai ba, musamman ɗan ƙarami wanda bai samu mayyazewa ba, zaka cewa yana so ya je shi ma ɗan warwasa, ya ɗan fantama, ya ci wancan, ya sha wancan, ya je can, ya je can, ya dai ji daɗin rayuwar shi a wannan rana. Ya kalli doki, kila ma wani har ya hau saboda karambanin na yaro na ƙuruciya, ya kalli sarki. Kai ma gashi alhamdulillah tabarakallah duk kun sa kayan sarki, ban sani ba ko dokin ko hau ko za ku hau. To masha Allah dai.
Sarauta ne.
To shiga sarauta ce. To ban san wane ne sarkin, wane ne waziri cikin ku. Allah dai albarkacin baki ɗaya. To ba to za a samu dogari kenan. To kaga ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula shine yaya za mu kula da rayuwar yaran nan kafin ma sallah. Ya kamata a shiri. Dan bature na cewa he who fails to plan plans to fail. To duk wanda bai tsara abin da zai yi ba, to ya shirya ya samu matsala. To kafin sallah ya kamata mu tsari. Ɗaya daga cikin tsari shine ba su haƙƙin su na zaunawa da su. Yaro na so a zauna da shi. Kila za ka yi mashi kayan sallah, shi mana launi yake so. Tun daga nan har ce a Ba a kawo mashi ba.
Kawai a kawo mai.
Test ɗin shi a
Yawwa, in ya zai samu wannan gamsuwai cewa an tattauna da shi cewa ga irin launi ko irin yadin da yake so kuma ga irin ɗinkin da yake so aka yi mashi. To ranar sallan nan ka samu matakin farko na bashi control. Da yana ganin ah to ai har baba da girman shi da komai ya saurare ni kan abin da nake so, to akwai buƙatar ni ma in ma baba abin da nake so. Matakin farko kenan. So mu riƙa amfani da wannan dama wajen ƙoƙarin shigar da yara cikin tattauna da su, zai sa buɗe masu ƙwaƙwalwa. Sannan a tunanin wani abinci za a shirya masu a ranar gobe sallah wanda ba zai kawo masu matsala a ciki ba. A matsayinsu na yara, abinci, abin sha, Wanda Bai sa sai kwalama ba.
Zai sa masu sai kwalama.
Ka yi bakin ka kuma a cika matsa ma kanka ba, a'a, amma dai kai abin da ba shi ka zai dawo musu da hankalin su tsaya a gidansu su amfana ba tare da suna hangen na wani gida ba. Shi ma da cin plan da Amurka ba ta yi. Sannan sai a plan na lokaci. Shi ranar sallan nan ina da dangi, ina da 'yan uwa da abokan arziki, akwai wani abu na al'ada na kallon sallah, akwai magana zuwa idi wanda addini ya zo da ita a sunna. To yaya za mu tsara lokacin mu? Shi ma zai taimaka ka san cewa da ina da ina da ina yara za a. Sannan kuma ka shirya, shin ranar sallan nan tun da yara ne ƙanana, da wa za ka haɗa su?
Ba wai kawai
Ka sake su.
Yawa, dole waɗannan abubuwan sun tsara. Sai kenan ko an fahimce ni, dole sai mun tsara me yaran nan za su sa, sai mun tsara me za su ci da za su sha, sai mun tsara da ina da ina za su je, kuma da wani lokaci da wani lokaci, kuma da wa za su je. Sannan inda hali, in abun hawa ne, me za su hau? Shin Allah ya hore mai gidan abun hawa? Akwai babban su da za a ba ya tafi da su? A'a, ƙasa za su, wa zai tafi da su? A'a, mai kurkura za a samu a ce an ɗauke shi shata na awa kaza kai kaza kai kaza kaza, tunda an san shi ɗauke su da shi zai dawo da su. Koko kaga duk mutum bai wannan tsarin ba kafin sallah, to akwai yiwuwar washe garin sallah zai saka cikin rundun ba.
Ya ma nemi wasu yaran.
Yana ai bai masa abin da zai ba saboda bai da tsari. Ai kullum aka ce ka bi tsari, in kai tsari na tattali aka ce alƙisa fil ma'ishati, fil nafaqati nisfu ma'ishati. To kama ɗauka wajen abinci kawai, mu ɗauko shi hawa wajen rayuwar mu gaba ɗaya. In kana tambaya, to Allah bai mun haka nan ba, sai dai ba mu tsari kafin mu zo.
Sai da
Ya tsara mu cikin ciki a wancan hadisi kamar nuna mana mataki kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, in yanzu zai zama kaza, zama kaza, zama kaza, ga kuma lokacin da zai koma. To akwai buƙatar mu ɗauki wannan tsari a rayuwa, mu tsara komai. Alhamdulillah, Allah ya kamu washe garin sallah, yau ga muna sallah. Mun tsara tun jiya, tun shekaran jiya abin da za mu yi. To mun san cewa ƙarfe kaza za mu tafi kaza. Ai na gani duk kun sa ga lokutan idi na masallacin idi na cikin ƙwarya Katsina duka. Bani kuma su misali an ce ƙarfe 7:15, a GRA ƙarfe kaza, a can ƙarfe kaza. To sai ka duba a matsayin kai location ɗinka, gidanka inda kake da iyalanka, ina ne ya fi maka sauƙi ka je ba tare da takura ba, ku je ku wannan sallar idi da yara ku dawo. Haka tun ga tsari ya shigo.
Ka san idin ma sai ga an kawo yaro.
Yawa.
Ya ɓace.
Ya ɓace saboda ba tsari ba.
Agaji da 'yan zuwa su ta wahala.
Saboda ba tsari ba.
Kuma yaran wani za ga bai iya magana, bai iya cewa ga
Ba tsari ba. To amma an kai tsari, ka san inda zaka, ka san za ku da su. Ita kanta mahaifiyar ko kuma matan sun ka tsara musu ƙarfe kaza a shirya kowane yaro, a yi mashi wanka, a sa mashi sutura, ƙarfe kaza za mu bar gida mu je masallacin idi. In mun dawo ƙarfe kaza a gidan kuma, a gidan akwai manya da yawa. Misali ni na ce to ƙarfe kaza zan ɗauki da wani da wani zan tafi. Kai Malam Hassan, kai kuma da ƙarfe kaza ka tafi, za ka tafi da wani da wani da wani. A'a, wani agaji ne, shi shi kaɗai zai tafi. Duka an tsara, an san idan aka dawo wannan ba su dawo ba, in aka dawo wannan ya dawo, in aka wani bai dawo ba, ina ya tsaya, a suna tare da wani. Wannan tsari aka yi shi. So idan muka samu wannan tsari na cewa da safe na san inda zani, in an dawo idi kuma me za mu yi? A za a zauna a ci abinci gaba ɗaya, za a zauna da iyali da yara da mata da duk a zauna a ci abinci. An ci abinci, to shikenan, ƙarfe kaza kuma to a'a, da wani da wani sun shirya su kaza, wani shi da tafi da su. Ma'ana wancan tsari na biyu kenan. An dawo idi, an ci abinci, yanzu magana ce ta hita. To da wa da wa za a hita, da ina da ina za a je? Kaga nan ma an san cewa idan an hita da yaro, ya hita da wani, ƙarfe kaza muka yi da su za su dawo, saboda mun ɗauka cewa daga wuri kaza za su je wuri kaza, za su ɗauke su awa 1, awa 2. Mun ɗauka cewa minti 30 ya kai su gidan nan, to minti 30 za mu kira gidan nan. Sun iso? Eh, sun iso, ga suna mana tafiya da su, alhamdulillah, masha Allah. To ƙarfe kaza su dawo. Duk kaga akwai wannan tsari. To wannan zai taimaka a san ina yaro ya tafi, ina zai dawo, yaushe zai dawo, yaushe ya hita, yaushe zai dawo. Sannan kuma an haɗa shi da wani babba wanda duk inda ya yi yana tare da shi. In an za a tsallaka titi ne, bai buƙatar wani, akwai wanda tsallaka da shi. Idan an zo tafiya ne ma, an san za a tafi. In abin hawan ne, in babu tare da abin hawan, to an san irin abin hawan da za a tsaya, kuma an ba su ka'idoji. Dan yana da kyau ran sallan nan kafin sallah a yi masa tsari: kar ku hau mashin iri kaza, in kuma mutum iri kaza iri kaza, kar ku hau.
A san
A ba su wannan orientation, wannan wayar da kai din.
In wanda za ka ga ana yi.
Yawa, to wannan shi ma cikin tsarin da ya kamata a ce mun yi. Abu na biyu ne magana abinci. Dole sai mun kula da irin abincin da yara za su ci. Kaya irin wa'annan, wannan ruwa ne, masha Allahu, amma kayan zaƙi sai mun lura.
Musamman kaga za a ci nama.
Za a ci nama maiƙo.
Kada mutum ya je wani.
To sai an lura wani irin cin za a yi ma nama. In kuma an ci, to akwai hikimomin da masana suka bayar, irin abubuwan da za a sha su taimaka. Misali dabino, misali ɗan lemun tsami. Duk masana suna cewa suna taimakawa wajen tabbatar cewa maiƙon nan bai wuce wurin da ya kamata ba. Ai bil hasani ba dai a ci daidai.
Ka san yawanci, akramakallah, ana ci ne dan wani ya daɗe bai ci ba. To
Ai sai a kasafa yadda ya kamata. Ai shi muhimmancin iyayen kenan.
A gaya ma ita uwar gida, to naman nan a kasa shi biyu ko ka kasa shi uku, kamar yadda aka ce wancan dai da ma an ba da sadaka, wancan an ba da kyauta, to wanda aka bari cikin gidan ya za da shi? To matakin farko a san in an soya shi a san za a adana shi, ka a bar shi sa ka sakai.
Wasu duba da na ga suna sai su iya irin hadda cincin da irin
Yawa, sai a dan hada dai. Amma da wani ke jikira a lura da maiƙo da yawa, a kula da zaƙi da yawa. In ka haɗa abin da aka ce muna kawo mu daga mutanen karkara, an ce ai wai yana tallar alewa, ana ce a maganin zaƙi da mako, ga maganin zaƙi da mako, ce a to in ba da zaƙi da mako me kama gari, me da me zaka sai da maganin zaƙi da mako? So kan mu yadda mu ci da yawa, daidai gwargwado kamar da musulunci tsara mana. Ko abinci za a ci, to a kasa ciki kashi uku: na abinci, na ruwa, na numfashi ko na iska. To haka shi ma naman ka a ci da yawa, a ci shi mataki mataki. Kamar da kace zaka sha ruwa, kaka sha kwankwal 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 kwal, a dan sha masan, ka dan sha ka aje, ka godiya ga Allah daga cikin haka a hankali. To shi ma nama ne mu ci shi a hankali, kan mu ci shi gaba ɗaya, saboda ai in aka sake ka ci shi fiye da ka saba ci, to jikin naka zai react, ciki zai buɗe, ga zaƙi ga maiƙo ka haɗa zai iya buɗewa. Saboda ka shi ma nan a kula da irin yanda za a ba yara abincin nan, da irin yanda za a ba su da kuma yanda za a ba su, don a kula da harkar lafiyarsu. Sannan wajen harkar lafiyar nan ita ma sai an kula da yawan shan ruwa. Yana da kyau, saboda ai rana ce da yara za su hita, za a hita, akwai zafin rana, a je can, a je can. To kada ana cikin tafiyar nan a bar yaro kishi ya kama shi da yawa, ya zama abin da ke cewa dehydrated. A riƙa lura da suna shan ruwa akai akai dan cikin jikinsu kasance cikin ƙoshin lafiya. Dan mu sani a matsayin na iyaye, haƙƙin mu ne mu kula da lafiya ta yaran da kowane ɓangare. So kada mu ɗauka cewa lokacin sallah ne mu ƙyale ana shigo da amince, a kula da yadda suka riƙa shan ruwa lokaci lokaci. Kuma haka harkar lafiya, a kula da hitarsu. In zafin rana ya kai zafi, don Allah a tabbatar cewa yara sun tsaya cikin inuwa. In ma sun tafi ziyara, to in suka tafi a bari sai rana ta ɗan karya sannan su ƙoƙarin dawowa. Kada a ce cikin garjin rana. Malam Hassan da Malam Husaini, Allah muku albarka, ai a addini ma ko sallah aka ce in zahi ya zahi, aka ce a bari ta ɗan karya. To balle mun fita yawon sallah, to a kula da lokacin za su fita. Kuma ka riƙa cinkoso, a kiyaye yara wajen shiga cinkoso.
Kallon sallah kaga sai an san ina ne za su.
Allah ya albarka.
Ko wurin wasanni.
In an tafi wajen kallon sallan da zai zo magana kan shi, akwai inda za su tsaya. Ka a shiga cinkoso inda ƙura ta su tsaya da yawa. Yaro har yanzu wasu abubuwa na shiga ƙunshi ba su gama ƙarfi ba. In ya kasance ya shiga cikin wani hali na ƙura, yana iya samun matsala ta numfashi. To shi ma wannan sai an kula. Bari mu ƙyale harkar lafiyar nan haka nan. Shi ma kan kuma ce an cika can abubuwa ko an cika shan abubuwa kuma da matsa wajen kuma shan jike-jike na magunguna. Mu lura da irin magungunan za a sha. Ka san a karkara sai a ce ai za a ba da maganin kaza, eh, ko ja da yelo ko wane ne ko wane ne, ba tare da shawarar likita ba. Shi ma na sai lura da kyau wajen kula da harkar lafiya ta yara a ranar sallar nan. To yanzu ga mu nan an ci abinci an fara hita. Sai mun kula.
Akramakallah, tun ma ita kanta sanwai.
Na'am.
Za ga tun da yanzu layya ce.
Na'am.
Ko da na taho na ga irin masu ba fiɗa ba.
Masu yanka dabba za a ga
Yanka dabbobi da babbaka kai.
Sai ka ga yara sun zo kallo.
Ana kallo.
Ko kuma cikin gida mama tana suya.
Na'am.
Yaro ya zo ya mata.
To ai wannan ma ka tuna wani abu, shi kanshi yana buƙatar mu kula a matsayin mu na iyaye, dan ya shafi yaran. Inda aka yanka dabbobin nan, yawanci mukan zo mu yanka su barkatai.
Wallahi.
Kowa ya zo ƙofar gida ko cikin maguji kawai ya yanka.
Kawai ya
Ka ga jini kuma an bar shi nan. Me kuma aka yanka ɗin jini ya kwarara, to a wanke. A'a, sai a bar jini ya ta kwarara kuma a bar shi nan ya bushe, ƙudaje su ta hawa. Can kuma cikin abinci ga ƙudaje, zai iya kawo mana cututtuka. Jini ya hau, a ƙuda ya hau jini ya zo da kan abinci. Ana iya samun matsala. Sannan kuma haka shi kanshi turosan da aka hidda cikin hanjin nan, za a cikin tumbi za ga an zubar da shi sasakai, kaji unguwanni suna tawari. Shi ma wannan zai iya kawo yara matsala.
Wuri guda.
Yawwa, in ma ba samu wuri ba, to an gama a tattara a je a kai cikin bola, ko kuma idan za a iya kona shi wurin, to a kona shi wurin yadda ba zai iya cutar da mutane ba. To yara sun samu matsala kwanan, kamar da kace suna zuwa kallo wajen wani abin, a fallatsa masu jini, ko kuma a garin ma yankan ana datsa abu kashi, wani abu ya taso ya bugi yaro ya ji masa ciwo. Wannan shi ma sai mun lura. Haka cikin gidan inda mata suke suyan nan, a daina barin yara suna zuwa gindin kaskon suya. Garin motsawa mai na mai zahi na iya fallatsawa ya ƙona yaro.
Ƙwalama ke gare.
Wani kuma ya faɗa ciki, Allah ya sauka. So shi ma nan sai iyaye mata sun kula wajen harkar nama ne da wajen harkar girkin gaba ɗaya. Wannan da kyau ƙwarai da gaske. To har ila kuma ne wajen hitan nan sai mun kula da kyau, a tabbatar da cewa yara ƙanana waɗanda za su hita an haɗa su da masu hankali masu mayyazewa, kuma an san ina za su tashi, ina za su tafi, inda hali an san wani abin hawa za su hau. Don Allah mu kiyaye kawai a ce ma yara ga kuɗin napep, ga kuɗin mashin, gidan wane za ku, Kawai an ga dama mai ƙoƙarin shi zai ce ya zo bakin hanya ya tsaya mashi hanya, kai to wuri kaza wuri kaza zaka aje su a tahi.
Hawa kawai a
Kuma yana iya faruwa. Al'umma mu ta gurbata.
Ga yawa da aka yi.
Ga yawa da aka yi yanzu, ga yawan abun hawan, baka san irin wanda zaka ba yaranka ya hau abun hawa ba, ya goya su ko ya ɗauke su, mai wauta ne ko wauta ne, sai mun kula. Don Allah inda hali akwai abun hawa gidan nan, to a samu wanda aka san ko da mai gidan shi ba zai iya ba, to a samu mai hankali cikin gidan a ba shi time table na ina da ina zai kai yaran a tafi da su. In ma da hali to ka ɗauki iyalinka ku tai gaba da zumunci ya yawa. A tahi ko ya fa'ida a tahi da su an je gidan Malam Hussein, aka ga gidan muke da Malam Hussein, Malam Hussein ai abokina ne, kaza kaza kaza, dan uwana ne, kaji kaji, sai ma sun a koya musu zumunci. Za su ga cewa ai mun taso da baba da umma muka tafi. Wannan da muhimmanci. Ya fi a ce an sake su sakaci. To in ya zama dole ma sun tafi sakaci, to a tabbatar da cewa an san suna da mayyaza, kuma a haɗa su da wanda yake zai iya mayyazewa. Ya hau abun hawa zai tantance abun hawa mai nagari ne, sannan kuma mai tuƙin yana da alamu na kamala. Mu kiyayi 'yan cabros, kai da kitso, ya yanke nan bai yanke nan ba, ga wando gajeren wando three quarter, ga riga nan ma babu hannu, Ya yi as down, ga shi kan kan alamar sha, ka ɗauke shi ka ɗora yanka.
Ya yi as down.
Sai mun kula da wannan, don kula da lafiyar yara na a ko ina, kamar ce farko haƙƙin mu na matsayin na iyaye, ko da ba ran sallah balle ran sallah. Saboda haka mu san inda za su, mu san abun hawa da za su hau, mu san inda za su dawo, mu san sanda za su dawo. Wannan da muhimmanci. In ya zama dole to a haɗa su da wanda yake yana da mayyazewa, wannan wajibi ne, ka abu yara su kai. Har ila wajen tafiya kallon sallan nan na yau na hawan sallah da kuma na gobe na hawan bariki, mu san cewa in ya zama dole za su je, a tabbatar cewa an haɗa su da wanda zai tafi da su wurin nan, kuma ya san in ya je ina zai tsaya da su. Wajen tafiya makan hanya ya san wani hannu zai bi. Ana yin kuskure sai mu bi hannun da mota ke tafiya. Ka juya mota baya tana biyowa bayan ka, dan babur na bin ka bayan ka, wannan kuskure ne. A tsarin traffic abin da ake so, kai in ka tafiya zaka kasa, to ka koma opposite lane inda take tafiya, kai kuma kana kallanta. Da zarar ya taso maka to ka san za ka kauce. Wannan da matuƙar muhimmanci. Sannan ma mu gane hanyoyin da yaran mu za su bi. In aka san hanya akwai cunkoso, to da Allah kauce mata, a ɗauko wata hanya.
Za a ga akwai wurin da ƙauraye ne.
Ƙauraye ne ko 'yan daba ko 'yan tauri, a kiyaye wannan. Yawa, ko kuma ina kasan ana taron da babu wanda yake kula da taron. Haka za ga sun tara 'yan taron su na daba, an tara kiɗan ta kaɗa kaɗi, ko kuma a kawai ana wasa da dawaki ba lissafi. Da Allah mai tsawata mai yaran mu san cewa kasu irin wannan wuraren. Mu tabbatar cewa
Sallar da muka ga wani yaro an sai musu irin hulan nan, dogo hula kamar ta
Ta sarakai.
Ta sarakai.
Ba da raba, wata doguwa za a lokacin da aka yi.
Haka.
Gaba na kawai na ga wani ɗan ƙwaya, kai zo nan, yana zuwa kawai ya anshi Hulai.
Hulai. To.
To kaga da a ce akwai babba, Haka ba za ta faru.
akwai babba, haka ba za ta faru ba. To sai mun kiyaye gaskiya wajen ina yaran mu za su yi, ina za su yi. Sannan kuma abin da ya shafi hudda hudatayya, shin da za su hudda? Ana hita yawon barka da sallah, na can gidan sun shigo, na can gidan sun shigo, na can unguwa sun hito, na can garin sun shigo, sai mun sa ido.
Sai a ce a ce wuri kaza.
Sai a ce a ce wuri kaza. Wajen tahiyan nan in babu babban da ke kula da su, suna iya su hada da su. Yaro baka rena alaka. Cikin minti 30, awa ɗaya, ana iya canza maka tunanin yaro.
Sosai ma.
Kai ka tarbiya a gida, wani ya zo can bata maka tarbiya ranar sallah.
Cikin ƙanƙanin lokaci.
To shi ma sai mun lura. Kuma musamman 'ya'ya mata, ina jan hankalin 'yan uwa iyaye akan 'ya'ya mata. Su ma ran sallah ana samun matsaloli da yawa. Musamman za a ce ai ana ganin ai kamar yarinya ce, kamar ta bar a bar ta tahi. Sai mun lura su waye kawayenta, ina kuma za ta je, Su waye samarinta.
Su waye samari.
In ya zama dole saurayi zai, to ka san cewa ka san akwai magana dama.
Suke ba a budurwa ranar sallah.
Ba a yi, to amma ga za a yi ta abin da ba daidai ba. To shi ma sai mun sa ido ƙwarai kan ina ne 'ya'ya mata suke tafiya ranar sallah, ina suke taruwan su. Zaka ji wani lokaci suka ɗauki gidaje a tahi da sunan cewa an je sallah, amma kuma gidan da ta je ba tun za ta je ba. So ma sai mun kula a maintaining contact. Idan ta ce ta je wuri kaza, to a tahi a tabbatar cewa tana can din. In ta da abin cewa ta tawo, dan shi zai ba da dama ka san cewa idan ya kamata ce ta iso ba ta iso ba, to ka bincika ka ji me ke faruwa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske mu kula da shi kan abin da shafi harkar sallar nan. Sannan kula da abun hawa, ana samun cinkoso da yawa. To nan kuma zan kiyaye ga iyaye gaba ɗaya, mu san cewa mu ne ke hawa abun hawan nan, masu tuka mota, a masu tuka babura, a masu tuka keke napep, a masu hawa kekuna ma. Musamman kuma zamani ya zo, Malam Hassan da Husaini, Allah maku albarka, zamani ya zo kan baburan nan Masu amfani da hasken rana ko ba su amfani da lantarki.
Ai yanzu malam
To.
Wanda za ka ga suna
Kawai bisa titi sai dai ka sun faɗo ma.
To.
Su ma sai an yara Sun kula.
Kaga sai mun lura. Wa'innan baburan na zamani wanda ba su da ƙara.
Eh, ba.
In ka sa sai dai ka ji ka sama.
Billahi, ko ka ji ana cewa biyu da safe, biyu da rana.
To, saboda shi ne ba ƙarshe zaka ji ba. Yan waɗin shi kuma ta da yawa.
Ba ta da.
In dare ba ka san shi ba. To ƙarshe kana nan kana tunanin ai nan ka taho ba abun hawa, sai ka ji kawai daga sama.
Ka sa earpiece.
Ko ka matsu baka ji.
To ina kira ga iyaye masu tuƙa abubuwan hawa, da Allah yau nan ranar nan ta sallah mai albarka, ƙoƙari mu tabbatar cewa mun ba da haɗin kai mu ma. Yaya muke tuƙin? In ma bai zama dole ba, mu rage hita mana da abubuwan hawa. Dan a ba mu dama mutane su masu ɗan walwala su yi walwalar su. Amma lallai cunkoson nan kuma musamman a koran da ya kamata a ce mun lura da su a cikin ƙwarin Katsina wajen ziyartar yara. Musamman ina ake samun cunkoso, a koran da kowa san ana samun cunkoso. A wajen kasuwanninmu ne, a wajen tashoshinmu ne, a wajen gidan sarki ne, a musamman wannan wurin da gidan sarki dan wannan tsukin daga fatan mai martaba sarki ka dawo wajen wannan ofishin 'yan sanda, ka dawo wajen Green House, ka koma. To wannan wurin kowa ya san ranar sallah da washe garinta ana samun cunkoso. Gobe kuma hawan barki zaka cewa can wajen tsohon gwamna ake zuwa a yi jafi ga gaisa a gaida mai girma gwamna, to nan ma ana samun cunkoso. To duk wannan titin ya kamata idan ba dole ba sai mu kaurace musu. Idan zan je zumunci, misali ina daga nan wajen ka ce kamar misali wajen local government secretariat, wajen na wajen Tudun Wada kenan ko, to ina san zan tafi, misali zan je kamar Rafin Daɗi, to ƙoƙari kada in ce zan biyo hanya ta wannan in taho ta masallacin kuma su tsoho, in taho ta Ladan Wafa, in taho ta Ran Abawa, in koma can, sai in shiga ta Ƙerau.
Lunguna.
Ta lunguna sai in kewaye wannan. To akwai buƙatar mu sani cewa wajen abun hawa shi ma mai ƙoƙarin mu kauce mu wannan. Su ma ana ba su shawara cewa in za su tafi tafiye na zumunci, to a riƙa bin lunguna, a kiyaye manyan tituna, zai taimaka mana wajen rage haɗurra. To sannan idan yaran nan sun hito har ila yau, ina jami'an tsaro su ana kira, kuma nan ba na gwamnati kaɗai ba, har da masu zaman kansu, yan agaji, Malam Hassan, Malam Husaini, Hizba da sauransu, duk a sa ido. Duk Allah ka ce wani abu na 'yan sanda ne kaɗai ko na 'yan civil defense, a'a, kowanne mu ya ba da irin gudunmawar zai iya bayarwa wajen nuna cewa
Haka za ka ga an taƙaita zuwa gidajen
bincike ko tambaya yara sun ɓace ko kuma an buge wancan an ce asibiti.
Je asibiti za ka tadda yaran ne aka bugewa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai gaske.
Cigiyoyin nan sun yawa da
Kowanne kowanne waɗannan jami'an su haɗa kansu a yi timetable, a yi tsara wuraren nan, a tabbatar an kula da su, don wurare da la mahalata ran sallah da washe gari an san sai an je su. To amma tsarin da ya kamata a tabbatar cewa an yi su bisa tsari. Misalin kuma ga sabon gyara da aka yi yanzu a Ƙofar Soro, ba da mai martaba sarki, wajen wurin kallon sallan nan, kaga an raje shi da wani irin waya.
An gyara shi.
To kaga in ba a samu shiga cikin wayan nan misali, wasu za su ce kan titin za su tsaya. To duk a san irin hanyar za a tsara abin wajen rihe abubuwan hawa wajen shigowa, wajen abin da ya shafi shigowar yaran, wajen tahowar dawakan, da wajen masu kaɗe kaɗen nan gehe da gehe, da wajen masu sai da kayayyaki, da za ka ga wurin ya cuɗe. To sai an samu tsari. In aka samu wani tsarin zai taimaka ƙwarai da gaske.
Ƙila ya sanya za a ga an kulle ma wurin yanzu.
Yawwa, an killace shi.
Killace shi.
Yawwa, don a samu takaita wani abubuwa. To gaskiya nan ma sai jami'an tsaro sun ba da haɗin kai ƙwarai da gaske. Mu sani cewa wannan harka ta sallah harka mu ci gaba ɗaya. To kowannen mu mu yi wannan ta Ta'awun TV, mu yi ta'awuni alal birri wat taqwa, wajen sanar cewa an ba da, kowanne ya ba da gudunmuwar da zai bayar, a samu cewa a sallar nan cikin kwanciyar hankali, cikin nishaɗi, cikin jin daɗi, sai mu samu cikakkiyar lada kuma mu samu cikakkiyar walwala. Wannan shine kira.
To alhamdulillah, dakta, kamar wani kira za ku yi dangane da tarbiyyar yara, musamman tsare ibadu a wannan lokuta na sallah? Za a ga cewa yaran wani lokaci suna can suna kallo ko suna wurin wasa, wurin shaƙatawa, Wannan ya ɗauke musu hankali suke zuwa su yi sallah.
Amma zuwa a yi sallah.
To gaskiya wannan Abu ne ka ɗauko mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske.
Ga takabirori.
Mu sani cewa ranar sallar nan duk shagalin kada ya ɗauke mu da wanda ya ba mu rayuwarsu. Akwai wajibai farillai kanmu, musamman abin da kai magana sallolin nan. Shi yasa ne maganar tsara lokaci. A tabbatar cewa tsarin da aka yi musamman na su yara ya haɗa da kula da lokutan sallah. Idan yaro ne magana idi, an je idi an dawo an ci abinci, ana so a fita, to lokaci za a hidda yanda idan an bar gida to sallah za ta faɗo an kai inda za a. Misali yana Barhin zai je Ɓatagarawa, to a san cewa minti ke ɗauka zuwa Ɓatagarawa, yanda zai iya barin gida lokacin sallah bai ba ya isa Ɓatagarawa lokacin sallah, ya kuma a tabbatar cewa can wurin suna da tarbiyyar da za su sa ya yi sallah.
Kada a aike shi ma lokacin sallah.
Yawwa.
Ya kai sallah.
Yawwa.
Sannan
Nan kiran biyu ne. Idan ya bar gida, to can inda ya tabbata cewa in lokacin sallah ya yi, duk yaran da suka zo barka da sallah suka zo yawo, A kira su da cewa kowa ya tashi a yi sallah. Yana da muhimmanci. A'a, an ma ga an gan su kan titi lokacin sallah yayi, a matsayin mu na musulmi, to mi amru bil ma'ruf, mi ta'awuni a nan wurin.
Ba ɗanka ba.
A je kai ku tsaya in barka da sallah, ku zo mi alwala a cikin masallaci a yi sallah. To daga nan Allah ya maku albarka, ku yi gaba. Lalle mu kula sallah, kuma ba ma sallah kaɗai ba, akwai abubuwa da aka sunnanta mana na kabarbari ranar sallar nan. To da Allah kan mu mance da su. Liman kamar aka saba an kai sallan, to a tunatar ai ba ma na wannan ba, janjanar da ake yi, to a cigaba da yi, ana tabbatar cewa ana yi. In yaro ya zo, in ya shigo gidan kai sallama, to a'a, to Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, ana jaddadawa, dan shi ma zai ɗauka cewa to ashe wannan abu wani abu ne na addini, shi ma zai yi shi. To mu mai da hankali da kan mu mance da cewa duk abin da ya kamata a yi na sallolin nan take kanmu, tare cewa kada shagalgalin ku shigo sallah su shiga cikin su. Kada mai abu da ya kasance an tare kallon sallah ko gidan mai martaba sarki ko kuma nuri, an shagalta an ƙyale komi, sai yaro ya dawo zai haɗa salloli da yawa.
Lokacin sallan ma ya
Ya karatu in wato gari mai haddasa kenan. So akwai buƙatar dai mu mai da hankalin mu cewa kada mu bari hankalin mu ya ɗauku daga shagulgula da ci da sha da zirgin, mu ba kuma abin da Allah ya farlanta mana. Wajibi ne kuma tarbiyyar nan ba ta sallah kaɗai ba, gaba ɗaya ma sai mun ƙara mai da hankali akan mu wajen tarbiyyar da ƴaƴanmu a lokutan sallah da ba lokutan sallah ba. Dan tarbiyyar ma kafin lokacin sallah shi zai sa yaro ya samu tarbiyyar da sallah ta kama shi. Ai ta sallah irin kamar mashayar gari ne, in ta kama mutum ya bari. To duk wanda sallah ta kushin Coca Cola, duk sai kila ita kashe ko ba nan.
Coca-Cola.
To duk sai aka ce in abu ya zama ka ɗabi'a, ya zama ka jiki, to da lokaci ya zaka ji kamar ana maka raura ne, sai ka tashi kai. Saboda haka mu nace ma ƴaƴanmu wajen koyar da su kula da sallah kan lokacinta, kamar da Allah ya mana inna salata kana al-mu'mina kitaban mawquta. Kuma tana cikin abu ne na farko da za a tambaye mu ranar alkiyama. Kamar za a tambaye mu, to sun a tambaye su. Haka mu tarbiyyantar da su kan wannan kuma sauran abubuwa na ibada.
Wa amur ahlaka bis salati.
Wasabir alaiha, mu dage kan wannan. Sannan mu nuna masa azkar wajen hitar sallan nan, wajen hita lokacin sallan nan. Zai hita gida, a tsara mashi da ke ta kawai da ya kamata a hitar, zikirin da ya kamata a yi in an tahi, me ya kamata a riƙa ana yi haka in an dawo.
Gida.
Duka wannan yaro ya tarbi cikin wannan azkar da sauran abubuwan addini, za ka cewa ya kasance kyakkyawa kuma nagarin da zai tashi cikin wannan, shi ma kuma ya kasance ya aure ko kuma ya aura, shi ma ya hauyi ai kuma yana masa wannan tarbiyya. Wannan shine a taƙaice.
To masu kallon mu, ga mu a muna cikin wannan shiri na Hassan da Usaini, inda muke tattaunawa da ɗaya daga cikin malamanmu, wato Dr. Bashir Usman Ruwan Godiya. Dakta, muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah sa a yi hidimar sallah lafiya. Da ƙarshe muna so
Amin.
Barka da sallah ko?
ka yi mun barka da sallah ga zaɓaɓɓu daga cikin mutane biyar.
To, ai zaɓaɓɓuna na farko akwai ita uwar ɗakina ko uwar gidana. Masha Allahu barakallah, ana zaune lafiya kusan shekara wajen kusan 30.
Allah.
To ina mata barka da sallah.
Masha Allah.
Ina ma dukkan manyan malaman mu, musamman shi Malam Ahmad da asasa wannan, Malam Ahmad filin Samji, muna fata Allah ya kara mashi lafiya, ina mashi barka da sallah. Sauran dukkan manyan malaman mu na ƙasar nan muna masu barka da sallah. Shugabannin mu akwai na mataki na addini, na siyasa da ko ina suke, muna masu fatan alheri. Sannan da Hassan da Usaini na nan cikin gidan Ta'awun, da kuma duk Hassan da Usaini inda suke tagwaye, ina masa barka da sallah.
Su ma
A cikin shirin Hassan
A cikin Hassan, cikin Hassan, shirin Hassan da Usaini, muna masa barka da sallah.
To kai
Gaba ɗaya muna fata Allah ya sa mana albarka, ya maimaita mana shekaru aru aru da sai imani.
Ni ma bari in fara da ita uwar gida, ina mata barka da sallah. Sannan ina yi ma shi Malam Dr. Ahmad Musa Abdullahi barka da sallah, wanda yana a wurin, na tabbata yanzu sun dawo daga ibada. To muna mashi barka da sallah. Sannan ina yi ma ɗaya daga cikin manyan malamanmu, wato Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu, shi ma ina mashi Profesa, ina mashi barka da sallah.
Profesa ko?
Sannan akwai Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, shi ma ina yi mashi barka da sallah. Sai sauran Mutum biyar, mutum huɗu ne.
Mutum biyar ba. A yau ka
To na ce to dukkan Hassan da Usaini ina musu barka da sallah na duniya gabaki ɗaya.
Duk duka ka yi mamu Ya mamu kenan kuma.
Haka.
Insha Allah.
To kuma muna, ni ma ina bakon mu barka da sallah, Dr. Magawata.
To masha
Eh, ya zo ya sallah tare da mu, muna mashi barka da sallah. Masha Allah.
To.
Assalamu alaikum warahmatullah. To Allah ya saka da alkhairi, masha Allah. Allah ya sa albarka, masha Allah. Amin, masha Allah.
لا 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 لا